Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Na san dai wannan mutumin kun san shi, azzalumin nan. Shugaban ƙasar Faransa ne, wato Emmanuel Macron. Kun san cewa shekarar jiya ƙasar Rasha ta kai waɗansu munanan hare-hare a cikin ƙasar Ukraine, inda ta yi amfani da wannan hasabibin makamin nata wanda ake kira missile Oreshnik. To ƙasashen Turawa sun ga irin ɓannar da wannan missile ya maimaita a cikin ƙasar Ukraine. A nan take kuma shugaban ƙasar Faransa ya kira shugaban ƙasar Belarus, wato Alexander Lukashenko. Kusan cewa shugaban ƙasar Belarus da shi shugaban ƙasar Rasha duka ɗaya ne, saboda abokan juna ne. Ya ce ya gaya ma shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, dan Allah ya sabka daga biske ga wannan danger da yake. Sannan kuma yana umartan shugaban ƙasar Belarus, wato Alexander Lukashenko, cewa kai ya biye ma shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin kenan, kamar yadda aka rubuta shi. Après avoir vu la démonstration des forces de la Russie contre l'Ukraine dans la nuit de samedi à dimanche, Emmanuel Macron a rapidement téléphoné au président biélorusse Alexandre Loukachenko, proche allié de Vladimir Poutine, pour tenter de calmer le président russe, très en colère depuis que Kiev a ciblé un lycée dans une zone occupée par Moscou. Emmanuel Macron a également appelé Alexandre Loukachenko à ne pas se laisser entraîner alors même que Vladimir Poutine a déjà déployé des missiles hypersoniques à capacité nucléaire en Biélorussie. Kusa cewa ita ƙasar Biélorussie kamar ƙasar Rasha ce, saboda ita ƙasar Biélorussie tana cikin couverture in makamin nukiliya na ƙasar Rasha. Wato ƙasar Rasha ta ma tura makamman nukiliya a cikin wannan ƙasar na Alexander Lukashenko, wato Biélorussie kenan. Ta yaya shugaban ƙasar Faransa zai ce ma shugaban ƙasar Biélorussie wai kai ya biya mu shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, sannan kuma ya je ya rarrashe shi? A su sai su je su taimaki juna, amma ba sa son wasu su taimaki wasu. To insha Allah shine zai kawo ƙarshen ku. Wannan missile, Emmanuel Macron, sai ya iske ka har can cikin ɗakin ka lokacin da ka yi da kayanka, ka bar ɗan kamfan ka kawai fari, za mu gane shi a waje yana cike da kashi insha Allah. Ku ga mu ra'ayin ku kuma section. Allah ya samu.
Wannan bidiyon yana da muhimmanci sosai. Kamar yadda ni amfani da lokaci na zan yi wannan bidiyon, ina son kai ma ka yi amfani da lokacin ka saurara kuma ka tura mai zamanto da mutum da ya zamanto kake so kuma kake burin ka ga ya sake kuma kake alfahari ko kake kasance ci gaba a rayuwa. Menene rayuwa? Rayuwar nan tamu shi mu fahimci tana da sauƙi sosai. To amma idan ba mu fahimci tana da sauƙi ba, za mu wahala ne sosan gaske ta yadda ba tunani. Idan ka san kai wane ne, to Allah ba za ka sake damuwa ba kuma ba za ka sake wahala ba. Ka sani da cewa kai kaɗai ne Allah halitta mai irin kamarka ko mai irin rayuwarka kuma mai irin ƙaddararka. Allah bai halicci wani wanda zamanto za ku yi ƙaddara guda da kai da shi ba. Haka ne rayuwa. Idan da muka fahimci wannan duka mu, to abin shi zai mana sauƙi. Kada ka ga wani ya samu ko ta hanyar da ya bi ya samu, ka ce ta nan za ka bi ka samu. A'a, shi ma kan shi bai san gaibi ba. Ya bi hanyar ne ba tare da cewa zaton zai samu ba, kuma Allah ya sa ya samu. Wanda ya zamanto akwai wanda bi hanyar da ta fi tashi sauƙi da zaton ya ga samu shi ya gari shi. Allah mai wada so kenan. Ƙaddararka taka ce. Kada wani shi ɗaga ma hankali da cewa kai kaza za ka zamo kaza, kai kaza, kai kaza. Abin da ya zamanto za ka zamanto a rayuwa, kai ne ka zamanto jarumi kuma ka zamanto kai ka san kai wane ne. Kowa da kuma kalar tashi jarumta shi ne ya kamata kai. Kada ka ce yadda wani jarumtar da ke nuna ita za ka nuna don ka ci gaba a rayuwa. Akwai wani shina da ilimi amma Allah bai sa a san shi ba. Ya zamanto wanda ya zamanto ba da ilimin kwatankwacin wancan da gare shi, shi aka san wancan, shi da wancan ilimi ba a san shi ba. Haka ne Allah ke rayuwa. Wani shina nan ana buƙatar zamanto abin da ake so miloniya a duniya shina nan da shi, amma Allah bai sa a san shi wane ne ma har shi zamanto wani a rayuwa. Amma wanda ya zamanto dan ba a ga wannan mutum ba, za a ɗauki wancan a yi da shi saboda ba a samu abin da ake so ba. An samu dai ɗan kaɗan daga ciki, shi a ɗauki aiki da shi. Pourtant shi wannan wanda zamanto ake so, duniya ke so, shi na nan ɓoye, Allah bai sa aka san shi. Haka ne rayuwa, kowa da tashi kalar ƙaddara. Idan ka fahimci kowa da tashi ƙaddara, to wallahi abin bai dace da mai gaba. Yau ƙarfi, ilimi, izza ba sa kawo wa ci gaba a rayuwa. Idan na ka suke kawo ci gaba a rayuwa, za su sa ka nagarta ne kuma ya kamata su yi ma amfani wajen natsuwarka ne. Shi ne kawai.
Kai controlling kanka da kanka. Idan Allah baka su daidai daidai kanka da kanka, to su suna buƙatar kai controlling kanka da kanka da wannan fasahar da ƙarfi da izzan da Allah baka. Kai wace hanya za ka bi dan ka ci nasara a rayuwa shine kawai. To amma idan zamanto kai kace shi ka bi hanyar da wane ya ci gaba, to wahala za ka yi sosan gaske kuwa. Wata rana idan za ka bulle, wata rana ba za ka bulle, kai ma ka sani. Furtan cewa shi wane da bai ce nasara, idan da Allah bai nufa ba, shi na bi hashara jai. Tunda mutum nawa gani inda suka gani gashi gashi sun samu, kuma a waye gari su ce sun yi hashara. Haka ne rayuwa. Za ka zo ka yi odar kaya, ka ji an ce ma sun yi kaza, sun yi kaza, sun ɓata ko sun ƙona ko sun faɗa ruwa. Haka ne rayuwa. Babu wanda Allah bai yi. Ka bi a hankali, ka dai ka tashi ka nema, kuma ka san irin neman da kai za ka yi, hanyar da za ka bi, amma ba ganin wani ya bi ka ce za ka bi ba. Inda ƙarfi ya kawo samu, wani da ka ga wani ka san cewa inda ya tsaye kai ba za ka samu ba. Inda ilimi shina kawo samu, da ka ga wani ya yi tsaye kai zuna kai ka san da kai ba za ka kallon ma takardunka ba. Amma haka ne rayuwa. Shi Allah ya zamanto mai ƙarfi shi ci ƙasan mara ƙarfi, mai ilimi shi ci ƙasan mara ilimi. Haka ne Allah ke juya al'amuran shi. To amma komai mu maida shi wajen Ubangiji. Ka taɓa rena matsayin da Allah ya ma. Kai dai ka sa tawakkali wajen Ubangijinka, kuma insha Allah zai baka mafita. Zai saurare ka. Ni ne naku ɗan Afirka. Ku yi liking bidiyon, ku yi partage sosai sosai. Ana tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To, labari mai rikitarwa. Ƙasar China tana so ta ba ƙasar Iran waɗansu hasibabban makamai masu linzami, wanda idan ƙasar Iran ta mallake su, cikin awa 48 za ta iya tarwatsa duk wani ƙarfin da Amurka take da shi a cikin doron duniyar nan, kamar yadda aka rubuta shi. Les futurs missiles hypersoniques chinois pourraient détruire toutes les porte-avions, avions de chasse et capacités navales des États-Unis en Asie de l'Est ou au Moyen-Orient en 48 heures. En cas de conflit irano-américain, situation peu probable, la Chine pourrait livrer des armes à l'Iran malgré le blocus américain. Wato kun san cewa ƙasar Amurka ta sa ma ƙasar China takunkumin cewa kar ta saida ma ƙasar Iran makamai, amma ƙasar China ta yi watsi da wannan maganar na ƙasar Amurka, tunda ita ma ƙasar Amurka tana saida ma ƙasar Taiwan makamai. Sannan kuma kun san cewa tsakanin ƙasar Taiwan da kuma ƙasar China ba a ga kare ga maciji, wanda ake tunanin cewa cikin wannan shekarar da za mu shiga ciki, ƙasar China tana yunkurin farmakar ƙasar Taiwan domin ta dawo da ita a cikinta. Jama'a, kuna ganin cewa ya dace ƙasar China ta sayar ma ƙasar Iran waɗannan makamman domin ta rage ma ƙasar Amurka ƙarfi, eh ko a'a? Idan ku yadda, ku sa muna yes a comment section. Allah ya sa mu dace.